أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Hudu. A jiya muna cikin karatun aya ta 96 a cikin suratul Hudu, wanda a wannan ayar muka ɗauko 'yan bayanai akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda dukkanin bayanan da muka ɗauko mu ce kissa ce ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. To a jiya kamar da muka ɗan gangaro da abin, mun zo bayani akan wato fuskantar da shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi wa Fir'auna. To haka kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala a yau za mu ɗaura a kai domin mu ji waye annabi dai Musa alaihi salatu wassalam, domin ba ka iya fahimtar mutum har sai ka san shi. To kuma ba ka iya fahimtar wahalhalu da gwagwarmayar da mutum ya yi sai ka san kuma shi ma waye shi. Kamar inda Allah tabaraka wa ta'ala kake buƙatar shi ma ka san shi in kana so ka bauta masa. To haka ma sauran annabawa da kuma dukkanin mutane duniya suke. Malam zai maimaita mana abin da muka karanta jiya. Allah ke cewa walaqad arsalna Musa bi ayatina.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa walaqad arsalna Musa bi ayatina. Allah ce haƙiƙa mun aiko da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ayoyinmu. To wannan Annabi Musa shi muke ta bayani a kansa. Yanzu mun tsaya akan gabar da ya fuskanci Fir'auna bayan an aiko masa da saƙo. To shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan ya zo gurin Fir'auna, duk da cewar shiga Misra guduwa yayi asali kafin wannan, amma kuma Allah tabaraka wa ta'ala ce da shi su tafi gurin Fir'auna. Akwai tsoro sosai domin an riga an yi umarnin a kashe shi. To amma kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da ya faɗa na bayaninsa Allah bi ake yi, kuma Allah ne yake ba da kariya, ba ƙarfin mutum ba ne yake kare shi. An ba da umarni kamar da aka faɗa a baya, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Da aka ce shugabanni sun ba da umarni na aka kashe Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fita nasiha ake masa. Wannan shine dalilin fitarsa daga garin Misra. To amma kuma Allah ya dawo da shi garin, ya ce ya zo kuma garin ya yi wa'azi, ya faɗa masa Allah shi ne ya aiko shi, kuma ya nemi Fir'auna ya abubuwa kusan guda biyu ko uku. Na farko, Fir'aunan ya yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya bauta wa Allah shi kaɗai. Na biyu, Fir'auna ya daina azabtar da Banu Isra'ila. Na uku, ya saki Banu Isra'ila su ci gaba da rayuwa kamar inda kowane al'umma suke rayuwa, rayuwa ta ‘yanci. Kada ku manta Banu Isra'ila sun shigo cikin Misira daga lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Wannan dalilin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam shine shigowarsu garin Misira. Domin idan muka ce Isra'ila shine Yaquba, baban Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, da kuma ‘ya'yansa guda 12 su ne ‘ya'yan Isra'ila. To kuma waɗannan su ne dangogi guda 12 na ‘ya'yan Annabi Isra'il ko kuma Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam.
Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana ɗan ƙaramin yaro aka sai da shi a matsayinsa na bawa, ya rayu a cikin Misira a matsayinsa na bawa, kan nan kuma ya taso shi ma ya sami ibtila'i iri-iri. Daga cikin ibtila'in sai da aka kulle shi, matar da yake gidansa ta yi masa shari na cewar yana so ya yi fasadi da ita. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarshe ya tsirtar da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. To kuma sai ya zama cewar Annabi Yusuf a ƙarshe sai ya zama wato shugaba, ko a ce da ku minista a turance, wanda yake kula da tattalin arziki na garin na Misira. To nan ne kuma ya zo ya tabbata kan nan ‘yan uwansa guda 11 suka dawo garin gaba ɗaya suka zama da shi. Mafarkin da ya tabbata, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, wa'annan ahada ashara kaukaban ɗin shine sauran ‘yan uwansa guda 11 har da Bilyaminu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, da kuma sauran guda 10 wanda uba ne kaɗai suka haɗa. Ya ce ra'aitu wa shamsa wal qamara, da rana da kuma wata. Shine ya ga shi kanshi Annabi Ibrahim, annabi Yaqub alayhi salatu wassalam, ya kuma ga matar shine wacce take kishiya ga mahaifiyarsa. Yace ra'aituhum li sajidin, na ga sun faɗi suna min sujada. To kuma sai wannan abin ya tabbata, domin mafarki ne. Da abin ya tabbata sai yake ce da babansa, ya ce kaga wannan ta'awili ne na mafarki na, qarja alaha rabbi haqqa, Ubangiji na ya sanya ya zama gaskiya. To tun daga nan sai suka dawo garin Misira, inda yake ci da su su zauna a cikin garin Misira cikin aminci. Sai suka ci gaba da zama a garin Misira har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki ransa. To kuma wa'annan dangogin nasu da suka dinka hayayyafa su ne muke kira Banu Isra'ila a yanzu, shine ‘ya'yan annabi Yaquba alaihi salatu wassalam. To wannan shine asalinsu. To shi kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin wannan jikoki na annabi Yaquba alaihi salatu wassalam, waɗanda suka zo wannan garin da Misir suka zauna. To kuma sai ya kasance zamani ya yi zamani, abin da ya kawo su taimako ne da kuma warware matsaloli na mutanen garin Misira. Kuma sai ya kasance su ba gumaka suke bauta ba, domin ko Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da yake cikin fursuna ya ce wata ba'atun millata aba'i, hanyar da na bi shine hanya na iyayena. Su kuma iyayensu annabi Yaquba alaihi salatu wassalam kafin ya mutu sai da ya tambayi 'ya'yansa, ma za ta abuduna min ba'di, me za ku bautawa bayana? Kafin annabi Yaquba ya mutu sai suka ce na abudu ilahak, za mu bautawa Ubangijinka kai annabi Yaquba, wa ilaha aba'ik, da ubangijin iyayenka. To da haka sai suka tafi akan haka. Da haka banu Isra'ila sai ya kasance ba kabila ce da take bautar gunki ba a lokacin, suna bautar Allah ne shi kadai, domin dangi ne na annabawa. To kuma akwai saɓani da mutanen Ƙibɗawa, waɗanda ke su kuma mutanen garin Misra ne, wanda mafiya akasarinsu su kuma ba suna kan addinin da shi Annabi Yusuf ya taso a kai ba ne. To haka suka riƙa ci gaba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya aiko Annabi Musa a cikinsu, kan nan Allah ya ce ya faɗa wa Fir'auna ya daina azabtar da waɗannan mutane. To wannan shine saƙon. To bayan ya dawo gurin Fir'auna ya yi masa wa'azi, kamar inda Allah ya umarce shi, ya ce da shi faƙula lahu ƙaunar layyina, kai musu magana tattausa, la'allahu ya tazakkara aw yakhsha, ko ya wa'azance ji tsoron Allah. Domin wannan shine abin da ake buƙata a wa'azi. Ba ka zuwa ka zo ka ce za ka yi mutum wa'azi ka ce za ka kaurara masa magana. Kowane ɗan adam ana masa magana ne tattausa, kuma ana rarrashin zuciyarsa, ko Allah zai sa ya fahimta. Kada ku manta, Allah ya fi kowa sanin Fir'auna ba zai shiriwa, amma kuma ya ce da Annabi Musa da Haruna, ya ce ku faɗa masa magana mai laushi, domin Fir'auna ba zai shiru ba. Wannan ilimi ne na gaibi wanda Allah kaɗai ne ya sani. To kuma shi wa'azin Da kuma kiran Fir'auna, shi kuma aiki ne na wajibi da Allah ya ɗora wa annaba da kuma mai wa'azi. To da daga lokacin da mutum yake wa'azi baya duba cewar ai tayu za ka yi kaza ko ba za ka yi kaza ba. Shi dai abin da yake zuciyarsa guda ɗaya shine fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kai ka musulunta ko kuma ka bi wannan gaskiyar. To da haka da suka zo gurin Fir'auna suka yi masa irin wannan ƙaular layinan ɗin. To amma kuma Fir'auna bai karɓi wannan saƙon ba. Ciki sai suka zo da wannan sultanin mubin ɗin wanda muke bayani a cikin wannan ayar. Shine Allah tabaraka ce walaqad arsalna Musa bi ayatina. Haƙiƙa mun aika Annabi Musa da ayoyinmu wa sultanin mubin da kuma wa'annan mu'ujizoji wa'anda yake mabayyana. Daga ciki akwai sanda kuma akwai farin hannu, wanda kuma daga baya an samu ƙarin abubuwa wanda Allah ke cewa fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumi, cikin ayoyi guda 9. Kenan abubuwan sai da suka zama sun fi haka na ayoyi. Akwai aljara da an yi ishu na fari, an yi ishu kuma na wato ainihin kwarkwata alƙummala, an yi na kwaɗi shine addafadi'a, an yi na addanmu na jini, ruwan Misira gaba ɗaya koma jini. Akwai zantuttukan da yawa wanda su ma za mu zo wannan gabar insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma a wannan lokaci na farko ya zo masa da waɗannan abubuwa guda biyu ne. Ya nuna masa farin hannu, kan nan kuma ya jefa sandar sai gata ta koma macijiya. Lokacin da Fir'auna ya ga wannan sai ya ce to yana kallon sihiri ne, idan ko sihiri ne shi ma bari a zo masa da sihirin mislu, da wani sihiri irinsa a irin fahimta ta Fir'auna. Da haka wa arsala fil madaini hashirin, sai aka aika zuwa ga sauran garuruwa gaba ɗaya na Misra a tattaro a zo bi kulli saharin alim, a zo da duk mutumin da aka san ya iya sihiri kuma masani ne a sihirin. Haka aka zo da mutane masu sihiri sosai. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce to idan ko haka ne tunda za a yi mubahala ko muƙabala, to yanzu a zo a tashi a je wani guri wanda yake makanan suwa ne, wani guri wanda yake madaidaici, sai a zo gurin a daidaita cikin gurin, al'umma su taru a gwada a gani. Shine aka zo da masu sihiri waɗanda yake masanan sihiri ne, sun san me ake kira sihiri. Kowanne na riƙe da sanda ko kuma igiyoyi. Da suka zo gurin sai wanda Musa ke cewa alquma antum mulqun, ku jefa abin da za ku jefa, ko kuma ni mu jefa ko kuma ku fara jefa. Sai ce a ku dai ku jefa. Sai suka jefa sandunansu wa isi, sai ga abin na takhyili zuwa ga Annabi Musa ka annaha hayyatun tas'a, in ka kalle ta wallahi ka ce mucijiya ne, ko kuma waɗannan mucizan sai gashi sun bayyana ko ina an ga mucici. Amma me ya faru? Sanda ce da igiyoyi. Allah yake faɗa mana takhyili ne. Sai Allah yake cewa ja'u bi sihirin azim, sun zo da sihiri mai girman gaske. Mutum in ya ga abin mamaki ne wallahi. Da wannan abin ya faru, wa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai da Annabi Musa ya ji tsoro shi ma. Shi yasa ku gane wani sihirin in aka yi shi sai ya baka tsoro. Annabi Musa annabin Allah ne, amma da suka zo da wannan sihirin sai da abin ya ba Annabi Musa alaihi salatu wassalamu tsoro sosai. Inda ke cewa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, kulna sai muka ce la takhaf. Allah ya ce da Annabi Musa kada ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne za ka yi nasara a wannan gurin, don kai ne maɗaukaci. Domin can ƙarshe an faɗa masa cewar babu yadda za a yi mai sihiri ya nasara, wala yuflihu sahiru haisu ata. In dai mutum tsafi yake ba zai taɓa yin nasara ba duk inda ya je. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi kuma sai ya jefa tashi sandar, ita ma sai ta koma macijiya. Fa idza iya talqafu ma ya afikun, sai ga ta ita tana haɗiye duk sihirin da suka yi. Ta ɗauki mucijan nan nasu gaba ɗaya ta haɗe su. Dama igiyoyi ne, dama kuma sanduna ne. Sihiri takhyili ne. In muka ce da ku sihiri takhyil, wani sihiri ne da zaka ga wani abu a zahiri amma a hakikanin gaskiya ba haka yake ba. Zaka iya ganin mutum yana tashi amma yana zaune a guri ɗaya ne. Zaka iya ganin mutum ya koma wata dabba amma yana nan a mutumin sa bai isa ya koma dabba ba. Wannan sihiri ne na takhyili. Shi yasa mafiya akasarin abin da ɗan adam yake gani a sihiri idanunsa ne kawai. Shi yasa a wata ayar yake cewa wasaharu a'yunan nas, sai suka sihirce idanuwan mutane.
Kenan abin da suka sihirce idanun mutane ne, amma shi ainihin abin yana nan, babu wani abin da ya canza, babu abu guda wanda za mu ce da ku ya canza. Idanun jama'an ne suka sihirci, shi suka zo da wannan sihirin wanda yake mai girma ne. To lokacin da su masu sihirin suka ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya jefa sandar, kuma sandar ta haɗe komai, suka bincika suka taɓa sandar mucijiyarsa, suka ga babu wani abin da ya faru, cikinta bai kumbura ba, babu kuma wani abin da ya faru. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala tun farko da Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya jefa sanda ta koma mucijiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ce Annabi Musa, kada ka ji tsoro, sanu idu hasirata halula, za mu mayar da ita yadda take a farko. Da haka sai ta koma sanda sosai. Masu sihirin tunda suna da ilimi na sihiri sai suka fi kowa fahimtar cewa wannan abin da ya faru kuma ba sihiri ba ne. Sai suka fahimci abin da Annabi Musa ya zo da shi mu'jiza ne. Nan take sai suka miƙa wuya, suka ce amanna bi rabbil alamina. Su masu sihirin kenan, suka ce sun yi imani da ubangijin halittu, Rabbi Musa wa Harun, shine ubangijin Annabi Musa da kuma ubangijin Haruna. Sai Fir'auna sai ya ɗauka wani tsari aka zo masa da shi na cuwa-cuwa, har yake cewa ya za ku yi imani da shi qabala an azana lakum, kafin in yi muku izini ku imani. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihra. Yace to Annabi Musa shine mai babban ku wanda ya karantar da ku sihiri, to da sani za ku sani. Daga nan sai ya ɗauki wani hukunci mummuna, ya ce sai ya yanke hannayensu da ƙafafuwansu min khilafin wala usallibannakum ajma'in, kuma sai ya rataye su gaba ɗaya, kuma sai da Fir'auna ya aikata. Babu waɗanda a cikin mutanen nan Fir'auna bai kashe ba, wanda aka bari Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam, su kuma wa'ancan sun yi mutuwa na imani. To suka ci gaba da irin wa'annan abebaɗe. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ci gaba da yin wa'azi. Ƙarshe Fir'auna ya hasala, wata ran ya ce zai kashe Annabi Musa. Ko fahimta, duk mulkin Fir'auna ba shi kaɗai yake yi ba. Shi yasa da Allah ya tashi aika Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya aika shi ne zuwa ga Fir'auna da kuma jama'arsa, kamar inda za mu ji a ayar gaba. Domin Fir'auna da jama'arsa, wani jama'arsa? Sai Allah ce mala'i. Mala'u su ne manya-manyan gari waɗanda suke cika idanuwar jama'a da tsoro da kuma kwarjini, domin duk cikin al'umma akwai masu faɗa aji. Shi kuma Fir'auna duk abin da Fir'auna zai yi yana neman yaddar mutanensa waɗanda yake mulki da su, ba kawai yana abu ne gaba gaɗi ba. Shi yasa mulkin Fir'auna ya ɗauki lokaci yana yinsa. To a wannan lokaci shi Fir'auna ya kai wani matuƙa, sai ce shi fa zai kashe Annabi Musa. Wa qala fir'aunu zaruni aqtulu Musa wal yad'u rabba. Sai Fir'auna yake cewa ku banni zan kashe Annabi Musa, wal yad'u rabba, ya je ya roki ubangijinsa ya kira shi, inni akhafu ay yubaddila dinakum, domin ni ina tsoron kada ya canza muku addininku. Wannan Fir'auna ya faɗi haka ne bayan ya ce ubangijin Fir'auna ma zai kashe shi, domin ubangijin Musan kai alaihi salatu wassalam, Fir'auna ya ce sai ya kashe ubangijin. Shi yasa ya kira Hamana ya ce ibn li Sarhan, a gina min bene, la'alli ablugul asbab, ya ce ina so in kai can sama, asbabar samawati, can ƙoƙuwar saman nake so in kai, fa attaliya ila ilahi Musa, ina so sai na kai inda ubangijin Musa yake, wa inni la azunnuhu kaziba, ni ina zaton Musa ƙarya yake. Da haka sai aka gina shi masa, ya ce auqidli ala tin waj'al li sarha, aka yi masa bulo. Wannan bulan da aka yi masa bulo ne aka yi masa na wuta na ƙasa wanda za a dafa ta. Ko a yanzu irin wannan bulo ɗin na da ƙarfi, balle irin na da na ƙatti, mutane lafiyayyu ba irin mu da mage ya kashe mu ba. To a wannan lokaci haka suka yi ta gini tsoho, wai za a je a kashe annabi, za a je a kashe ubangijin Musa. Duk Fir'auna yayi wannan, amma abin sai ya kasance babu nasara a ciki. To sai yake cewa su bar shi zai kashe Annabi Musa, wal yada rabba, ya kira ubangijin nashi tunda ya kasa. Inni akhafu ay yubaddila dinakum, ya ce ina tsoro kada ya canza muku addininku, aw ay yuzhira fil ardil fasad, ko ya zo muku da barna a doran ƙasa. Yace tsoro nake ji, ku banna in kashe shi.
A lokacin da aka yi wannan abin, to sai kasance cikin mutanen Fir'auna mala'u akwai kuma wanda ya imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi yasa shi rayuwa kada ka yadda a ce a cikin mutane baka da wani naka. Shi yasa gwamnati take da ma'aikatan sirri. Za ka zo ka tarar cikin mutane ko cikin menene, gwamnati kan tura mutane wanda suke zaune a gurin, wanda gwamnatin suke wa aiki na sirri. To sai kasance cikin mutanen Fir'auna akwai wani mutum wanda ya imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma bai fito ya bayyana ba. Allah ka ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Sai ga wani mutum daga cikin mutanen Fir'auna, a cikin su shi kuma ya ɓoye imaninsa, babu wanda ya san ya imani da Annabi Musa. Sai yake ce da su, a taqatuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah, yanzu mutum za ku kashe kawai dan ya ce Allah shine Ubangijinmu. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, shi ko ya zo muku da hujjoji daga wajen Ubangijinku. Ai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kawo dalilai. Wa iyaku kadhiban fa alaihi kadhibu, idan ƙarya yake yi ƙarya tana gare shi. Wa iyaku sadiqan, amma abin tsoro idan kuma abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam faɗa gaskiya ne, yusibukum ba'dhu alladhi ya'idukum, wannan alƙawarin da yake muku na mummuna za ta shafe ku, to sashen zai iya samun ku idan mun ƙaryata shi. Amma me na kashe shi? Fir'auna ya miƙe ya ce ba a fahimce shi ba ne, ya ce ma urikum illa ma ara, abin da nake nuna muku ku ‘yan fada sai wani abin da na gani na fahimta. Wa ma ahdikum illa sabila rashad, kuma ni ba ina shirya da ku ba ne sai akan tafarki madaidaici. Da haka Fir'auna ya tashi da gaske, mutumin nan ya ci gaba da yi musu wa'azi, ya nuna musu cewar shi ma Annabi Yusuf fa da ya zo ba ku gushe ba kuna cikin shakku min ma ja a kumbi akan abin da Annabi Yusuf ya zo muku da shi. Hatta idza halaka, lokacin da Annabi Yusuf kuma ya rasu, sai kuka fahimci mutumin kirki ne. Qultum, sai suka ce lai kai kuke faɗa ku mutanen Misra, lai ya ba'atha Allahu min ba'dihi rasula, ai Allah ba zai aiko manzo bayan shi ba. To yanzu ga kuma wani irin manzo kamar Annabi Yusuf ya zo, yanzu kuma za ku zo ku ƙi shi. Wannan shine abin da ya faru. Da haka suka yi kuma Allah tabaraka wa ta'ala baya sa'a ba. Bayan waɗannan abibaɗi da ya faru tsakanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna da mutanensa, sai kuma ƙarshe sai Allah ya umarci Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya fice daga cikin garin Misra. To kuma sai ya tattaro jama'arsa Banu Isra'ila, ya ce gabaki ɗaya su tattaro su wuce daga cikin garin Misra. Allah ya ce da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, fa asri bi ibadi laila, ku fita da ku da bayina cikin dare, innakum muttaba'un, ku za a biyo ku. Wannan faɗin Allah ne, ku fita amma za a biyo ku, amma ku fita ɗin. Duk wannan fa Allah zai iya halaka Fir'auna, ko kuma da ya tashi da washe gari sai a tare ba Fir'auna, Allah zai iya yi. Amma shi al'amarin Allah akwai hikima a ciki. Sai kaga abubuwa suna ta tafiya, amma akwai abin da Allah ke so ya tabbatar. Kuma haka duniya take tafiya. Shi yasa ba za ka zo ka naɗe hannayenka a duniya ka ci wai kana so abu kawai ya faru ba. A'a, sai ka yi aiki. Wancan mafarki yayi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, amma ku duba gwagwarmayar da ya kafin abin ya tabbata. Sai da aka sayar da shi, sai da ya zama bawa, sai da aka mashari, sai da ya shiga cikin fursuna. Kan nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar masa da alƙawarin da aka yi masa. To haka shi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka ce da shi ku fita da bayina cikin dare. Kafin su fita suka ari wato awarwaro na mutanen Banu Isra'ila, domin akwai wani na mutanen Kibdawa da sauransu, domin akwai wani biki da suke yi. Sai suka taho da shi cikin dare, duk Banu Isra'ila suka fita. Da suka fita a iko na Allah, sai Allah ya ba Fir'auna damar ya sani. Da haka wani abin da ka sani baka san illa da take ciki ba, wani abin da aka ɓoye maka kuma baka san alherin da ke cikinsa ba. Shi yasa wani lokaci ka ce wai kai dan me yasa baka sani ba, a'a, domin mutuncinka ne. Dan me yasa ba a gaya maka ba, domin ka tsira kar ka mutu. Amma waɗannan kalmomi ne wanda kaddara ce take iya ba da wannan ansar, amma kai ba za ka iya gano komai ba. To shi kuma Fir'auna sai ya sani, sai suka biyu su mushrikin a wannan lokaci, sai suka biyo su. Su kuma Annabi Musa sun zo suna tafiya da Banu Isra'ila gaba ɗaya. Duk mutumin da yake ɗan ƙabilar Banu Isra'ila ne ya fita daga cikin garin Misra. Ana tahowa suka zo kogin Nil, sai kuma ga ruwa ya kawo.
Babu yadda za a yi tsallaka. Can kuma ga Fir'auna da danginsa su kuma sun taho. Da Fir'auna shi yake gaba da sauran kibdawa su kuma suke bin shi. Aka taho, da aka zo wannan gaba ta Nil, sai mutanen Musa suka ce inna lamudrakuna, mu fa tamu ta ƙare domin an riga an kama ku. Annabi Musa ce su a'a, inna ma'i rabbi sayahdin, ai Ubangiji na tare da ni a wannan yanayin, ce kuma zai shirye da ni. Wannan shine musulmi. Shi musulmi baya zuwa wata gaba a rayuwa wai ya ce ya miƙa hannunsa sama wai shi kenan. Shi a gaɓar ƙarshe ya yarda yana da Allah. Shi yasa idan mutum ya duba yanayin, ga su a ƙafa suna tafiya, ga shi an zo cikin kogi na Nil, ga shi an riske su, ga ruwa ya kawo, ba su da wani abu sai guda biyu na zahiri, ko su shiga cikin ruwan su halaka, ko kuma su fuskanci mutanen Fir'auna a halaka su. A cikin irin wannan yanayin suka samu kansu. Amma Annabi Musa ya ce da su tare da ni akwai Ubangiji na, kuma Allah Ubangiji zai shirye ni. Nan take sai Allah ya umarci Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗauki dai wannan sandar tashi ya doki wannan tekun. Nan take yana dukan tekun, shikenan sai aka samu tafiliki, sai aka samu hanyoyi guda 12 gabaki ɗaya. Domin Banu Isra'ila suna da wata irin matsala, dangoginsu saboda ƙiyayya da suke da juna, yana da wahala wannan dangin da wannan dangin su haɗu su tsira. Da haka kowane dangi sai da ya ba hanyarsa. Da suke jin ƙishin ruwa ma, me ya faru? Annabi Musa ya samu dutse sai ya doka da sandarsa, fanfajarat minhu 12 aina, sai gashi an samu idon ruwa guda 12. Qad alima kullu unasin mashrabahu, kowace kabila ta san mashayarta, domin idan aka haɗu za a sha ruwa akwai matsala. Shi ne ake cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Idan ka ga Banu Isra'ila zaka ɗauka kansu a haɗe yake, amma zukatansu kowa daban yake yi, babu wanda yake ƙaunar wani a cikinsu. Kuma irin wannan al'ummar Allah tabaraka wa ta'ala turo Annabi Musa ya tseratar da su. Da haka sai yake ce da su babu komai. Lokacin da Annabi Musa ya wuce, sai Allah yake ce da shi watrukil bahara rahawa, ka bar tekun baki ɗaya a yanda take, kada ka zo ka mai da ita. Sai kuma ga Fir'auna. Bari in faɗa muku wani abu, idan Allah ya tashi halaka ka sai ya mai da kai wawa. Na farko, Fir'auna da girman mulkinsa, kun ga ai ya kamata a ce mutane ya aiko, amma sai ya taho da kansa saboda lokaci yayi. Shi sa idan lokacin mutum yayi, abin da kake kallo a rayuwarka kurakure za ka rinka yi, ka tabka kuskuren da duk wanda ya gani sai ce ya za ka aikata haka. Sai Fir'auna yayi. Na biyu, za ku yi mamaki, mutum ya ɗauki sandarsa ya doki ruwa, ruwan ya dare, ya samar da wato ainihin hanyoyi. Wa kana kullu firqin katsodil azim, sai ka tara cewa kowane ɓangare na dutsen na hanyar kai ka ci wani dutse ne mai girma, gurin ya bushe ya zama hanya. Mutum ya doki teku ta dare ta samar da hanya, ya shiga ya wuce, kai kuma ka bi shi. To kaga a nan zaka ce kai wannan akwai hankali kuwa, kuma baka cewa ai Fir'auna bai da wayo. To amma lokacin yayi, shikenan Allah yake ce da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ka bar abin yanda yake. To shine ya bar abin yanda yake, ya fita. Su kuma mutanen Fir'auna sai suka shigo. Da suka shigo sai Allah Ubangiji ya haɗe ruwa. A nan ne Fir'auna ya halaka. Ya riga ya san gaskiya, shine yake cewa ya shaida ba abin bauta da cancanta sai wannan abin da Banu Isra'ila suke bautawa, kuma Allah ka sani na riga na musulunta, in ji Fir'auna. Allah ke cewa al'ana sai yanzu za ka yi wannan, wa qad asaita, ta riga ka saba tuntuni, yanzu za ka yi. Da haka wannan imanin ba zai amfane ka ba, domin imani ne na gargara. Kamar yadda manzo Allah yake faɗa mana, dan adam ana karɓar tubansa malan yugargir, muddin bai kai gargara ba. Idan mutum ya kai gargara, ya ga mutuwa ƙuruƙuru, ya tsaya ya tabbatar yanzu tafiya zai yi. Kamar da ake cewa kalla iza balagati taraki, lokacin da rai ta kai makoshi, wakila inda za a ce da tamarrak, waye zai mata magani? Wa zanna annahu al-firaq, ya tabbatar a ranar zai bar duniya. Kan nan sai ya ce la ilaha illallah, sai a ce kayi latti. To wannan lokacin Fir'auna ya kai gargara, Allah ce ba za a karɓi wannan imanin naka ba. Ai ya kamata a ce kayi imani tun kafin wannan lokacin, sai da ka tabbatar za ka tafi. Sai Allah ya halaka Fir'auna, ya halaka rundunar da suka biyo Fir'auna, Ya tseratar da Banu Isra'ila da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Kai ka ce matsalar Musa ta ƙare, yanzu jaraba Musa kuma ta fara. Tsallaka tekun da suka yi kawai sai suka samu wasu mutane suna bautar gunki, ya ake funa ala asnamin lahum. Ansarsu ta farko suka ce ya Musa iji Allah na ilahan kama lahum aliha, mu ma ka samu mana da gunki mu bautawa kamar inda waɗannan 'yan iskan suke da gumakansu. Wannan shine mun gode wa Allah da mutanen Banu Isra'ila suka gaya Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kalle su ya ce amma innakum qaumun tajhalun, ba a taba mutane jahilai irin ku ba, amma ku kan cikakken jahilai ne. A gaban ku a halaka mutum saboda ya bauta wani Allah, yanzu nan kuna kallo Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da mu, kan nan ku yi kwaɗayin kuma a samu muku da gunkin da za ku rinka bauta. Wannan ba ta ƙare ba, suka ci gaba da rayuwarsu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam cikin kunci yake da su. Kan nan kuma cikin labarinsa kafin mu kai can ƙarshe shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ku duba irin gwagwarmayar da yayi, yana cikin mutanensa suka tambaye shi wani abu, kuma abu ne mai sauƙi. Suka ce a duniya wa ya kai ka ilimi? Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya ce babu shi, domin shi ya san Allah ne ke bashi sako. Sai Allah ya ce da Annabi Musa alaihi salatu wasallam akwai gun da zaka ci, akwai wani bawa na sunansa Khidir, ka tashi ka tafi gurinsa. Ya riki mai masa hidima kuma ɗalibinsa sunansa Yushau, ya riƙe hannunsa ya ce su tafi. Da suka tafi yana masa hidima kuma yana karatu a wurinsa, ya ce su tafi. Da Allah ya tashi nuna musu wani irin ilimin, ya ce kun ga wancan mutumin ya za ku same shi, akwai alamar samunsa, kuna riƙe da kifi don ku yanka ku ci, idan kun yi tafiya in kuka kai inda kifin kuka rasa shi ku dawo baya, nan ne mutum yake. Ka san wannan kwatancen ya wuce tunaninka, kwatance ne na wani irin ilimin da kai ma baka san shi ba. Sai a ce idan ka rasa kifi to sai ka dawo baya, nan za ka samu mutum. To kuma abin da aka yi ba kenan, suka zo gurin wani dutse a cikin teku, cikin Majma'ul Baharaini, suka je suka zauna a gurin, suka yi abin da za su yi. Bayan sun ci abinci sun tashi sun tafi sun yi nisa, sai ɗaya ke cewa kai ina fa kallo lokacin da muka zo jikin wannan dutsen kamar inni nasitul huta, kamar na manta da kifin. Sai ce a wannan shine makon na bagi, dama abin da muke nema kenan. Fartar da ala asarihi ba kasasa, sai aka ce sai suka tawo baya don su dawo inda dutsen yake. To daga nan ne sai suka haɗu da Khidir, shi kuma bawa ne daga cikin bawan Allah, shi ba shi da mutanen da aka aiko shi zuwa gare su, ba shi da daraja wanda aka ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma bari a faɗa Musa cewar duk duniyar da yake ta kallo kawai ya kyala halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa duk mutumin da ya san me ake kira mutum ba kare na mutane. Idan kana so ka ɗaukaka ka fahimci walaƙar karamna bani adama, Allah ce na karrama ɗan adam. Mutumin da ka rena wallahi sai ya zama shine yafi kowa daraja a wurin Allah kai. Da haka baka san waye Allah ba. Manzara na cewa rubba asha asa a gabar madufu'in bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Zaka iya samun mutum ka gan shi futu-futu, kaga kansa watsa-watsa, babu kum, babu wani alamar wani abin da zai baka sha'awa a jiki. Madafu'in bil abwabi, in zai shigo wata ƙofa wadda take ana yin wani abin mutunci a gurin, wallahi za a kange shi a ce kada ya shigo, za a ce kai ba irin ku ba ne suke shigowa gurin nan ka fita. Amma lo aqsama ala Allah la abarra. Bari muku fassara da za ku gane. In ya ce sai ka mutu za ka mutu a lokacin. In ya ce nan da minti 5 za ka mutu sai ka mutu. In dai ya rantsi wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala baya kunyata shi, saboda darajarsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka sai suka samu Khidr, shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ke cewa to Allah ne ya kore, ina so in bi ka domin ka koya min daga cikin abin da kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya maka. Sai ce a'a akwai matsala, ba fa za ka iya haƙuri da ni ba. Sai ce zan yi haƙuri da kai. Ya ce to ga sharaɗi, duk abin da ka ga na aikata kar ka tambaye ni, ni ba a tambaya ta. Ya ce to shikenan mu tafi, tunda ilimi kake so, shi kuma ilimi so biyayya za ka yi, ka sa idanu a karantar da kai karatu. Lokacin da suke tafiya suka shiga jirgin ruwa domin su kai wani gaci, tun da dama a cikin gurin da suke kusan a ce da ku island. Sun shiga cikin jirgin ruwa, abin da zai ba ku sha'awa saboda taimaka masa da aka yi jirgin ruwan ba a karɓi kuɗinsu ba, aka ɗauke su kyauta. Suna cikin tafiya kawai sai Annabi Musa sai ya fahimci Khidir yana faffasa jirgin yana lalata shi.
An jima ya ce haba tsakani da Allah Halliru, tsakaninka da Allah mutane su ɗauke mu kyauta haka kawai ka zo kana ɓata masa jirgin ruwa. Sai ce fa na gaya maka, ni ba a tambaya ta. Ya ce to shi kenan a yi haƙuri. Sai aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya sun tsallaka teku, suna cikin tafiya kawai sai ya ga wani yaro haka kawai sai ya kama yaron ya kashe, domin a karantar da shi wani abu. Ya tashi ya zo ce yanzu a katalta nafsan zakiya bai gairi nafsan, ka kashe mutum lafiya salau ba laifi ya ba haka kawai, gaskiya wannan abun akwai matsala a ciki. Sai ce ban ce da kai ƙara tambaya ta ba, na ce kai ƙara tambaya ta. A nan Musa sai ya fahimci lallai sun yi wannan alƙawarin. Sai ce to shikenan in na ƙara tambayar ka wani abu bayan wannan falatu sahibni, kaka ƙara tafiya da ni. Ya ce shikenan mu tafi. Suka tafi wani garin maruwata, Allah ya sa ba Abuja ba ne, gari ne na maruwata, ba su bayarwa kankan. Kun san ko a nan gurin zaka samu wani shi ba a cin abincinsa, ba a ci haka yake, ba a ci kwata-kwata, ba a cin abincinsa. Akwai wani da matarsa ta fito da abinci irin kaji da azumi, ta ce mutane su ci, ya dinka ihu, ya ce shi dukiyarsa ta 'ya'yansa ce, ya za a zo a saya mutane kaji su ci? Ban sani ba ko yana raye, Allah ka ci gaba da raya shi, Allah ka sa ya gane. To ala ayyi halin suka ji wannan garin, mutanen garin suka ki su ba su komai, duk abin da suke buƙata na abinci mutanen garin suka hana su. Shikenan suka rinka tafiya, sai ga wani bango zai faɗi, ya tsage, yuri da ayyan kanza, yana nufin ya faɗo. Nan take shi Khidir sai fa a kama, sai ya tsaye da shi, ya yi aikin kuɗi, ya ɗauko abubuwan gyara ya gyara wannan gurin. A nan Musa ya ce ka gani tunda wannan mutum marwata ne, laushi ita lattakarta alaihi ajara, ai da ka ɗan karɓi ɗan lada, tunda mutanen ba mutunci gare su ba, mu ɗan samu ɗan wani abu mu ci, ga sun hana mu abinci. Sai ya ce haza firaqun baini wa bainak, alƙawarin da muka yi wannan shine abin da ya raba tsakanina da kai, ba ni ba kai, amma zan baka labari abin da ka kasa yin haƙuri a kansa. Ba ilimi yake so ya gani ba, to ga wani ilimin. Ya ce kaga wannan jirgin ruwan da muka shiga na wasu yara ne marayu miskinai, aiki suke a wannan kogin, ba su da dukiyar da ta wuce musu wannan jirgin ruwa. A gaba kuma akwai sarki ya akudu kulla sakinatin gasba, in ya ga jirgin ruwa mai kyau lafiyayye sai ya karɓe ta ya raba su da ita. Sai ne nufin bari mu mata illa, shi kuma in ya ganta da aibi ba zai karɓa ba. Wannan shine dalilin, amma kai ba za ka gane ba. Kuma abin da muka yi kenan, da haka na lalata jirgin ruwan ne don maslahar mi yaran, kuma don jirgin ruwan ya tabbata nasu. Shi kuma wancan yaron da ka ga na kashe shi ma akwai matsala. Yace wala iyayensa mutanen kirki ne, in aka bar shi ya girma shi kuma sai ya halaka su, sai ya mai da su kafirai. To amma in muka kashe shi yanzu ya mutu yana yaro, kaga ba zai shiga wata jahannama ba. Shi kuma iyayen za su taso suna mutanen kirki, su ma ba su shiga wata jahannama ba. Kun ga al'amarin Allah, shi yasa wani lokacin al'amarin Allah ka kyala Allah me yayi kawai. Wannan karatun namu ne, ina fata an fahimta. Zaka ga wasu abubuwa suna ta aukuwa a rayuwarka, amma wallahi baka san menene dalili ba. To kuma shikenan sai ga yaron ya mutu. Ai na tabbatar da yaron aka kashe shi, iyayen za su yi ta kuka ai, amma kuma an taimaka wa yaron, kuma an taimaka iyayen. Yace kuma kaga wancan bangon da ka gani, yace na wasu marayu ne, ƙarƙashin wannan katanga yace akwai taska ta arziki ta yaran ne, kuma babansu salihan, iyayensu mutanen kirki ne. Da haka abin da ya sa ka ga mun tsaye da shi saboda nagarta iyayensu. Ba kuna ganin mutanen garin mutanen banza ne, to su kuma wayannan mutanen mutanen kirki. To amma kai kuma ilimin ka bai kai nan gurin ba. Yace mutanen kirki ne. Yace to kuma abin da ya faru shi yasa muka tada abin, abin ya samu tsari domin me kada su samu matsala. Muna so bayan sun girma su fitar da wannan taskar arzikin nasu su samu amfanuwa na rayuwa. Amma in muka bari ya faɗi taskar ta ɓata ke har abada. Da haka wannan shine ce waɗannan su ne ta'awilin abin da kai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ka kasa yin haƙuri a kai. To wannan ya tafi kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma sai kissa ta Baƙara, Wanda shi kuma wani mai kuɗi aka masa aka kashe shi, shi kuma aka yi abubuwan da aka yi da Banu Isra'ila, wanda yake dama an kashe mai kuɗi, kun san cewar abin bayi da sauƙi a zo a ce a gashi an kashe mai kuɗi, ai akwai matsala ko? To kuma sai aka ce an kashe mai kuɗi. Wannan mai kuɗin da aka kashe shine kuma sai ya ja wata irin fitina a cikin garin Misra, a cikin wato ainihin Banu Isra'ila. To shi da sai suka ci gaba da neman waye kashe shi. Suka zo gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi Annabi Musa yake faɗa musu magana, yake cewa to abin da ya kamata a yi shine a yanka saniya. Ɗabi'a ta ɗan adam baya son a yi masa wani abu mai sauƙi, ɗan adam baya son sauƙi. Idan ka kama sauƙi kaza, inna Allaha ya amurukum an tazbahu baqara. Qalu suka ce atattakhiduna huzwa, mu yanzu za a ɗauke mu na izgili ne. Qala ce a'udhu billahi an akuna minal jahilina. Suka ce to shikenan faɗa mana wace irin bakara ce muke so. Sai aka ce a to ita bakarar ba tsohuwa bace, ba yarinya bace, tana tsakankanin wannan. Suka ce duk da haka su dai a ƙara musu bayanin wace irin bakara. Aka ce to shikenan ita bakarar wato yalo ce, shine faqi'ul launaha, kuma launin ta ƙarar yake safara'u yalo ce kuma faqi'ul launaha, kada kallon launin ya fito yalo ƙarara. Tusurun nazirin, inda ka kalle ta sai ka farin ciki, ita za ku yanka. Suka ce da ka ƙara musu bayani. Ɗan adam shi yasa idan da mutum zai zo gurin nan ya ce malam ina da matsala, in ce ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ka ji abin bai ma ba. Ka fi so ka tafi gurin wani ya ce da kai ka samu raƙuma guda 11, a cikin raƙumin ka samu baƙi ƙirin, baƙin ba a samu, shi zai nemo maka shishi. Domin sai an je Indiya kuma tsakar dare ake zuwa, kuma yau za a kawo shi daga Indiya baƙin raƙumi, kuma ba za ka gan shi ba. Sai ka ci to yanzu ya za a yi? Sai ci da kai akwai kuɗin da za a kawo, ba su da yawa kuɗin, 'yan miliyoyi ne, ka kawo shi kenan. Sai ka kawo kazan wawa, sai a kawo maka raƙumi an masa fenti da kwalta. To shi kuma ɗan adam ɗabi'arsa ya fi son irin wa'annan. Shi in dai ba wahala ya gani yake abin ba haka ba ne. Ina fata an fahimta. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce al'umma sun gane. To haka suka dinka yi. Allah tabaraka wa ta'ala ce da ƙarshe dai fa zabahu hawa ma kadu yaf'aluna, wallahi yanka ta suka yi, ba su so ma su aikata hakan ba. Wa qul nadribuhu bi ba'dha, muka ce ku yanka raƙumin, ku yanka shi saniyar, ku ɗauki wani abu a cikin sa, wani ɓangare ko kuma jelar ku doki shi mamacin da shi. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta, haka Allah ke raya matacce. Nan take sai ya tashi ya rayu, sai ya fito yake musu bayanin ga abin da ya same shi, wane ne ya kashe ni, sai aka rora matsalar, sai kuma ya koma ya mutu. Wannan shine al'amari na Ubangiji. Allah ce sun baƙasat qulubukum min ba'di zalik, zukatansu kuma bayan wannan ya kekashe, fa hiya kal hijara aw ashadd qaswa, ta fi dutse, kamar dutse wajen kekashewa, ko kuma ta ba fi dutse kekashewa. Wa'annan masu kekasassu zuciyar shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya rayu da su. To haka aka rinka ci gaba da tafiya har inda aka ce su shiga cikin garin Baitul Maqdis, suka ce su ba za su shiga ba, inna fiha qauma jabbarin, suka ce akwai muƙa muƙa mutane a ciki, da haka ba su shiga ciki, tunda yaƙi za a yi, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, suka ce ka tafi da kai da Ubangijinka ku yaƙi, mu muna nan daram, suka ce ba su shiga. Har aka ɗora musu fitina na taihi fil ardi, suka dinga ɗimuwa a doron ƙasa. Tarihin Banu Isra'ila na da ɗimbin yawa, amma dai ala ayyi halin mun ɗan faɗi wani abu ɗan kaɗan akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Za mu ci gaba da ɗaura akan karatuttukanmu ne kawai insha Allah. Abin da sa muka kawo wannan saboda ya zama akalla mun san wa muke magana a kansa, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah yake cewa laqad arsalna Musa bi ayatina, haƙiƙa mun aika da Annabi Musa da ayoyinmu, wa sultanin da kuma hujja ƙarara mu bi mabayyana ila fir'auna.
إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
Allah yake cewa ila fir'auna wa mala'ihi, wato an aika Annabi Musa zuwa ga fir'auna da kuma manyan 'yan fadansa, shine manyan gari waɗanda sun isa su faɗa ai. Allah yake cewa me ya faru? Fattaba'u amra fir'aun, sai suka bi al'amarin fir'auna, suka bi umarnin fir'auna. Su wa suka bi umarnin fir'auna? Mala'insa. Ba su tsaya sun duba abin da yake ya dace ba, sai suka bi al'amarin fir'auna. Wa ma amru fir'aun bi rashid, kuma al'amarin fir'auna kwata-kwata ba al'amari ba ne da yake kan shari'a. Duk da a can faɗa ke cewa ma urikum illa ma ara Wa ma ahdikum illa sabila rashad. Yana kallon shi fa abin da yake aikatawa, yake kuma ɗora mutanen a kansa, tafarki ne madaidaici. Allah yake cewa tafarkin Fir'auna tafarkin ƙarya ne, ba madaidaiciya bace. Za mu ji sauran bayanan insha Allah tabaraka wa ta'ala. A nan za mu dakata. Allah Ubangiji ya kai mu gobe, sai mu ci gaba da bayani akan cikin suratul Hud insha Allah. Sai kuma tambayoyi wanda za mu ansa yanzu insha Allah.
Cormega and Styles P.
في سبيل الله. They should show more love.
Kira zuwa ga waƙafi. Waƙafi sadaukar da dukiya ce domin amfanin al'umma da addini don samun lada mai gudana daga ranar da aka yi ta har zuwa ƙarshen duniya. Bauta kyakkyawa kuma ingantacciya na yiwuwa ne idan akwai rai, lafiya, ƙoshin lafiya, ilimi, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muslim Youth in Da'awa ƙungiya ce da aka kafa shekaru sama da 10 cikin ikon Allah, kuma tana tafiyar da al'amura na addini tun wannan lokaci da izini da taimakawar Allah. Tana samun gudummawa daga ɗaukacin musulmin Allah wajen yaɗa addini ta hanyar musuluntarwa, ilmantarwa da ba da gudummawa ga mabukata tun daga lokacin da aka assasa ta. Ta fara wani gagarumin aikin da tun daga tushe a matsayin waƙafi aka assasa aikin. Ina gabatar muku da ginin asibiti da muke yi, kuma alhamdulillah da taimakon Allah saura ƙiris mu kammala. Ina masu neman inda za su yi sadaka mai gudana? Ina masu neman wata gudunmawa da za su bayar ga addinin su? Ina masu niyyar yin waƙafi amma suna tunanin ta ina za su fara? Ku faga dama da garaɓasa. Niyyar mu ita ce wannan asibiti ta zamto ta ɗauki nauyin kanta ta hanyar kuɗaɗen da za ta samar. Ta hanyar kuɗaɗen da ke shigowa a asibitin bugu da ƙari, za mu taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfin kula da lafiyarsu wajen ba su ingantacciyar kiwon lafiya. Za mu gina masallatai, mu taimaka wa gajiyayyu, marayu, mu gina makarantu, mu kuma ɗauki nauyin malamai da masu kira zuwa ga addinin Allah, mu gina rijiyoyi inda ake buƙata da samar da ƙananun ayyukan hannu ga waɗanda suka cancanta. Allah zai saka wa duk wanda ya sa hannu cikin wannan aikin alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin manufar waƙafi da za ku sanya hannun jarinku a ciki. Don haka kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu, kar mu raina abin da za mu bayar. Ba a raina taimako a musulunci. Kar mu manta, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar da mu cewa mu kare kawunanmu daga wuta ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino ne. To ina ga wanda ya ba da sadaka mai gudana? Lallai kar a bar mu a baya. Kasancewar gini ya yi nisa, abin da ya rage ba zai gagare mu ba, musamman idan kuka sa hannun jarinku a ciki. Yin haka yin kasuwanci ne da Allah, kuma tabbas wanda ya yi shakka babu zai samu riba a ranar da yake matuƙar buƙatar ta. Domin ba da gudumawarku ga asusu da za ku tura taimakonku. Banki Unity Bank, sunan account Muslim Youth in Da'awa, lambar account 0028478937. Bari maimaita 0028478937. Shiga manhajar bankinka nan take don ka ba shaiɗan kunya, don in ka jinkirta zai matuƙar yi maka illa. Ga wanda suke buƙatar ganin matsayin da aiki ke ciki, suna iya zuwa adireshin asibitin kamar haka: Off Aliyu A. Janyau Street, Rigar Juli, Mararraba, Nasarawa State. Ko ka je ofis ɗinmu da ke Suditan, hawa na uku, SHM Complex da ke kusa da Ministry of Works, dab da ofis ɗin VIO da ke Mabushi a cikin garin Abuja. Don ƙarin bayani kuma a tuntuɓi waɗannan lambobi 08059223386 ko kuma 08035892213 ko kuma 08090991023. Allah ya ba da ikon taimakawa.
They should show more love, more love. Fi sabilillah. They should show more love.
Wannan yake cewa assalamu alaikum. Malam, dan Allah a yi wa abokina nasiha da wa'azi, baya sallah kuma magidanci ne, kuma yana zuwa karatunka.
Wato.
Ya kamata ku fahimci yana zuwa karatu baya zuwa karatu ba shine dalilin sallarsa ba, shari'a ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma kada a kalle shi a matsayin mugun mutum, mu kalle shi a matsayin wanda shaidan ya yi tasiri a kansa. Haka za mu kalle shi, shaidan ne ya masa tasiri kuma ya fi ƙarfinsa. To kuma kada mu taimaka shaidan a kansa, muna roƙon Allah ya hore masa ya samu ƙarfin yin ibada, domin ita ce mutum. Don Allah muna kuma kira gare shi, ba mu san shi ba, ya jure, ya tsaya wajen yin ibada, ya yi sallah, domin abin da yake bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba sallah ce. Duk mutumin da ya batta kuma ya zama kafiri. Salloli guda biyar da mutum zai cikin yini da kuma cikin dare, wato su ne abubuwan da suke warware masa dukkanin zunubansa. To kan nan farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a kansa ranar tashin alƙiyama sallah ce. Idan ta gyaru duk sauran ayyukansa sun gyaru. Al'amarin da ya fi komai muhimmanci a rayuwar musulmi ita ce sallah. Kan nan yarjejin da ke tsakaninmu da su, al'ahadu lazi bainana wa bainahum as-sala, wato abin da ke tsakaninmu da su wanda ba musulmi ba sallah ce. Da haka daga lokacin da ya ga baya yin sallah to an samu matsala. Muna kira gare shi da Allah ya rinka yin sallah, ya jure, ya yaƙi zuciyarsa kuma ya yaƙi shaiɗan. Kai kuma da kake abokinsa, don Allah kada ka huta, kada ka zo ka ce yanzu ka huta ko kuma ka gaji. Da Allah ka ci gaba da yi, ka ci gaba da kiransa, kana nuna masa mahimmancin ibadar. Allah Ubangiji kuma ya shirye shi.
Shi kuma wannan ya ce, assalamu alaikum malam, menene hukunci tsakanin waɗannan mutum ukun? Mutum biyu ne suke faɗa a tsakaninsu, sai wani yana raba su, kafin ya zo sai ɗaya ya kashe ɗaya, shi kuma ganin haka sai ya ɗauki katako raza ya buga wa ɗayan, shi ma ya mutu. Menene hukuncin waɗannan mutanen?
Wato abin da yake hukunci a addini, a duk mutumin da ya kashe mutum to za a yi masa hukunci na kisa. Sannan shi kuma hukuncin kisa da muke ta kallo, za a yi bincike ne a gano kisan da ya na gangan ne ko na kuskure. Wala Allah faɗa suke yi su biyu, to kuma sai ya taɓa shi da wani abin da ɗabi'atan wannan abin baya kisa, to kuma sai gashi ya mutu. To in alƙali ya bincike zai iya gano wani irin kisa wannan mutumin yayi. Ina fata an fahimta. Ba maki alƙali ya ce to ya kisan gangan ne, to faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl. To sai a miƙa shi zuwa ga waliyan wanda suka yi wannan kisan, wanda aka kashe kai. To su kuma wannan waliyan su za su ɗauki hukunci a kansa na su kashe shi ko su yafe masa ko su karɓi diya. Kannan idan kuma an fahimci kisan da ya kuskure, wallahi bai so ya kisan ba, wala Allah naushe-naushe suke sai ya naushi wancan, kawai sai ya faɗi ya mutu. Wanda ɗabi'atan wanda ya naushi ba a tunanin in an naushi mutum mutuwa zai ɗan ji zafi ne da ya gudu. To kuma sai gashi akan ta faru, maybe alƙali ya bincike ya yi abubuwan da ya kamata ya sai ya gane, sai ce kisa aka yi na kuskure. Amma muna kiran wannan amdul khata'i, kuskuren gangan ne, domin ya kai hannu kuma ya kai duka ga wannan mutum. To kuma da aka samu wannan abin, to sai a ce to kuskure aka yi. To shi kuma ba za a miƙa shi zuwa ga waliyan wanda aka kashe ba, zai biya diya ne, kuma wanda za su biya diyar shi ne danginsa, aƙila ɗansa. Sannan kuma zai yi ‘yan tabawa ko kuma ya azumin kwana 60. To shi kuma wancan na biyu ɗin kawai da ya ga wancan ya bugi wancan ya kashe, kawai shi ma sai ya ɗauko katako ko itace ya buga mar ya kashe shi. To shi kaga shi ƙarar dama ya je ya kashe shi, to shi ma ya kisan kai. Domin dole a je gurin alƙali a bincika a gani wancan me ya faru, da gangan yayi ko kuma da dan an yi kisa a gurin ka ba nuna cewa an yi kusa da gangan ba ne. To da haka amma shi wannan ya tashi ko sai ya buga masa katako bayan ya kashe wancan, shi ma ya mutu, shi ma ya kisan kai. Da haka abin da yake a shari'a shine da wannan na farkon da wannan na biyun kowanne ya yi kisan kai kuma za a kama su da laifin kisa. Sai dai ya danganta kuma da abin da alkali ya tabbatar, kisan kuskure ne ko kuma na me, na gangan ko abin da ya kama da haka. Dan ba maki wanda zai ce na buga masa katako ne saboda lokacin da na ga ya ɗauki sanda kuma zai ƙara mai maka masa, ban ɗauka ɗayan ya mutu ba. Kaga duk wannan abu ne da za su iya zuwa a kotu.
Ce ban ɗauka ɗayan ya mutu ba, na ga ya kuma ɗaga zai buga masa, sai ni kuma na make shi domin kada me ya ƙarasa wancan, ashe wancan ya mutu, shi ma sai ya faɗi ya mutu. To kaga duk wannan wasu abubuwa ne da alƙali zai iya me dubawa. Kan nan idan kuma a shari'a da gasken ya make shi ne don kada ya kashe me wancan, misali wancan ya ɗauki itace ko ya ɗauki takobi zai maka wani, kai kuma ka taho a guje ka buge shi da sanda don kada ya me maka wancan, to kai kuma ba za a ce kisan da kai kuma kisan kuskure ba ne ko na ganga, kai al'amarin kama ba cikin kisa ba ne, yanzu ka ceci me rai ne na wani. To amma kuma wannan abubuwa ne da alƙali ne yake tabbatar da su. Kan nan kuma na gaba, ita shari'a ba ta yarda mutum ya ɗauki doka ne a hannunsa, wannan ba aikinka ba ne. Shi sa idan abu ya faru dole a kai ta kotu, a yi shari'a, a ba mutum dama ya fahimci ina ne laifin yake, ina kuskuren yake. Wani lokacin wallahi abin da kake kallo da an fara shari'a sai ka ga ashe duk abin da kake tunani ma ba haka ba ne, sai ka ga zantuttukan sun canza. Mutumin da yake faɗa maka wata magana kaza ɗazu, amma da an fara shari'a sai ka ga ainihin maganganun gaskiya sun fito. To da haka wannan abu ne na kotu, amma a zahiri mutane biyun ƙarshen nan sun yi kisa, wancan ya kashe wancan, wannan shi ma ya kashe wancan, kuma kowanne zai fuskanci hukunci ne ya yi kisa, sai idan ya iya fito da kansa da cewa kisan kuskure ne ko kuma na gangan ko kuma kisa ne na tseratar da wani, wallahu a'lam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ya halatta ka kama matarka cikin azumi? Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Guduwa tai? Ne ba guduwa tai ba, ka zo ka ce kama matarka, ka fito da magana kawai a fili, kama matarka cikin azumi. In ta sa gudu zaka je kama ta, ta laifi aka je kamo ta ko yanzu. Wato in kuma wani abu kake nufi bayan wannan, to ban sani ba ko Hausar ka ce, maybe kana nufin mutum ya dan yi wasa da matarsa da sauransu. Ba mutum ya taɓa matarsa da sauransu baya karya azumi, amma man Aisha take cewa walakinnahu ablaka kulli irbihi, manzon Allah ba ya fi ku riƙe mutuncin sallallahu alaihi wasallama. Da haka ba ma ba mutum shawara ya kama matarsa. Hasal ma me kake a gida? Ha? Inda ka cika namiji me kake a gida da rana? Ai namiji ba zama a gida da rana ai. An gane me nake nufi? Inda rana ta yi duk ba yanzu a gida kuke yanzu? Babu wanda yake gida ma san da matarsa take yanzu. Sai in kai waya zai a ce wallahi ana na abu ne, kuma yanzu kai waya ma faɗa za ka yi. Ya an gama wannan sanwar kuma a san kwa da to Allah ai sosai wannan na ce a to zan zo da abokaina. Shine namiji, mu dai a nan ƙasar tamu namiji ai baya zama a gida da rana, fita yake yi ya ci gaba da gwagwarmayarsa, yana masallaci. Sahabban manzo Allah suka ɗauki azumi masallaci suke zama, ba sa zuwa ko ina. Tun asuba ma yana masallaci ma ba zai fita aiki ba. Sai su ce na hafazu saumana, bari mu ba azumin mu kariya, wala nakta ba ahada, kan mu zo muna yi da wasu mutane muna cin naman wasu. Amma dai taɓa mace in matarka ce baya karya azumi, amma kuma Aisha ta ba da shawarar karkai. Ni kuma ina kallon shawarar Aisha shine abin bi, dan Allah kada mu kar ka taɓa matarka, dan za a iya samun kuskure. An gane? Amma in guduwa ta yi ka biyo ta ka kamo ta, wannan yayi ba laifi.
Shi kuma wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, fili ne wato land aka saya naira miliyan 10 shekaru 4 baya, 4 years ago. Bayan shekara 4n an saida rather miliyan 18. Shin malam yaya zakkan zai kasa?
Ku gane ita fili iƙari kenan ko kuma al'ar da mutum yake da ita, ba a fidda mazaka. Ba a fidda mazaka idan kana da fili ko kuma kana da gida a matsayinsa na kadara wanda ka aje, ba ka fidda mazaka. Sai dai idan ya shiga cikin urudu tijara akan ra'ayi na Umar ɗan Khattabi, shine in dama kana saya ne ka sayar. Akwai wanda zai ci da kai duk ya sai filaye gashi nan takardun filaye amma is for sale. Yau zai saya kuma yau filin yana mai kasuwa, filin ya zama kamar kayan masarufinsa da yake sayarwa. To wannan ne idan lokacin zakka ya zo ba ma sai ya sayar ba, zai wa filayen kima ya hada da kuɗinsa da yake da shi da kuma sauran abubuwan da yake akwai zakka, sai ya hada ya fitar da zakka a cikinsa. To amma kuma dan ka sai da filinka ba za a zo a ce kuma sai ka fitar da zakkarsa ba, idan ya kasance filin ba na me ba wanda ka aje ba ne domin saye da sayarwa kullum. Sai dai ka gane idan ka sai da filinka Gabar da ya kamata ka fitar da zakka. Misali, kana so ka fitar da zakka sai kuma yau, sai kuma jiya ka sai da filinka, to sai ka hada da wannan kuɗin da ka sai da filin da kuɗin zakkar ka, sai ka hada sai ka fitar. Wannan da yake nan. Amma idan ka fitar da zakkar ka yau, kuma bayan wata ɗaya ko sati ɗaya ko kuma washe gari ma sai aka samu wani ya zo ya sayi filinka, to wannan filin ba za ka fidda masa zakka ba. Abin da ake fidda masa zakka sai dai idan bashi ne kake bin mutum. Domin idan kana bin mutum bashi, ya kasance kuma wannan bashin ya tadda zakkarka, bai ma'ana za ka fitar da zakka amma kuma akwai bashi, kuma ka samu nisabi na zakka na dukiyarka, ba wai an haɗa da na bashin ba, kana da wata dukiyarka a hannunka wacce ta isa ka fidda mata zakka, to kuma sai ka fidda zakka, amma kuma akwai dukiyarka a wurin wani, shi kuma ka ba da shi a matsayin mai bashi, to shi kuma duk ran da ka karɓi wannan bashin za ka fitar da kashi 1/40 ɗinta na zakka. Amma ko za ka fitar da ita na kwana ɗaya ne ko na shekara ɗaya kai, ko da kuwa sai da aka yi shekara 40 ka karɓi wannan bashin, domin bashin ya taɓa tadda me zakka. Amma duk ran da ka karɓi za ka fitar da zakkar ɗaya ne kawai a kansa, sai ka ci gaba da mu'amala da dukiyarka. Wallahu a'lam.
Wannan kuma tambayoyi ne biyu da suka shafi Khidir. Duk suna magana ne kan, bari da karanta su. Na farko ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, labarin da Khidir ya ba Annabi Musa, shin wannan ya nuna Khidir ya san gaibi kenan?" Sai shi kuma na biyun yake cewa, tambaya ta, labarin Khidir da Annabi Musa, wasu suna kafa hujja da ilimin sanin gaibu.
Da me?
Da ilimin sanin gaibu.
Ban sani ba ko an karanta Alƙur'ani, domin abin da Khidir ke cewa yana cewa fa'aradna, bai ce fa'arattu ba, sai muka yi nufi, yana nufin Allah. Kuma Allah yake cewa mu muka bashi wannan. Da haka shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ce Annabi Musa ya je ya samu Khidir. Da haka Khidir kamar inda ya fito a fili annabin Allah ne, domin akwai wahayi tsakaninsa da Ubangiji. Wannan shine abin da yake karara, akwai wani wahayi tsakaninsa da Allah, domin ko a cikin bayanai in kana karantawa Allah ya nuna cewar waɗannan abubuwan Allah ne wa Khidir mai wahayinsa. Shi kuma gaibi Allah ke ce wala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Allah kan ɗauki ilimin wani ilimi na gaibi. Me ake nufi? Duk abin da Allah ya ɓoye yakan iya fito da shi sai ya bayyana ga manzansa, su kuma in ya bayyana manzan za su faɗa maka immediately. Amma abin da ban sani ba shine manzo ba zai zauna haka ba. Shi Qur'ani ba fa ya ƙarya. Allah yake cewa da manzala, kul ka ce law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi ma masani su. Ka ce in na san gaibi, wato da ban aikata, da na yawaita alheri, da kuma mummuna abu bai same ni ba. Wannan Qur'ani ne, ba za ka soke shi ba. Kuma aka ce wala yuzhiru ala ghaibi hada illa man ittaba min. Ai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ga wuta, ya ga aljanna. Shi ma wuta mai ce gaibi ne, Allah ya sanar da shi ita. Amma ba ana nufin wai annabi ya san me zai faru gobe ba, ya san me zai faru jibi, sai iya wanda Allah me ya sanar da shi, shi ne wancan bayanan da muka yi, sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi, wanda Allah ya sanar da shi sai ya sani. Shi da la yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul, sai wanda aka ce da shi to gashi nan kaza ne. Ai manzon Allah an faɗa masa sallallahu alaihi wasallam, an faɗa masa wasu ilimin muka waɗanda yake na daban. Ina fata an fahimta, wasu ilimin muka ne na daban aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sa. Aka ce ga abin da zai faru ƙarshen zamani, ga abin duk ba da karanta a cikin hadisai ba, waɗannan su zaka yi ka tarar inda an baka ba za ka san su ba. Amma Allah sai ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai mu ci da ku yana daga cikin abubuwan da Allah ya miƙa manzanni, su kuma ba sa ɓoyewa, shine ilimi gare mu na addini. Sai a faɗa mana mu kuma sai mu bi. Ina fata an fahimta. Amma ka zo ka kalli mutum bi itibarin nafsi ka ce wane yana da ilimin me gaibi, bai isa ba. Wanda ya san gaibi kawai sai wa? Sai Allah. Allah kaɗai ne ya san gaibi. In haka dai shi Khidra bai san da zai mutu ba, shi ma gaibi ne. Ina fata an fahimta. Allah ya ce da manzala kul ka ce ma kuntu bi da aminar rusul ma adari ma yuf'alu bi wala bikum. Ka ce ba ni ne farkon manzanni ba, ban san kuma ya za a yi da ni da kai ba. Kuma ai mun yarda da ni da kai cewa manzan Allah ya fi Khidir daraja a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kuma Allah ya wa ilimin manzan Allah iyaka. Allah ya ce ma utitu min al-ilmi illa qalil, ilimin da aka ba wa dan kankani ne.
Da haka Khidir bai san gaibi ba akan wannan magana, amma dai akwai ilimin da Allah ya sanar da shi saboda annabin Allah ne. To wannan ilimin da Allah ya sanar da shi, shi ya sanar da Musa, wanda shi kuma Musa ba a masa wannan wahayin ilimin ba, domin ya fahimci akwai abin da wani za a sanar da shi, shi ma ba a sanar da shi ba. Ku koma farko kan mala'iku da aka ce da su su ba da labarin sunayen komai, suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da ilimi sai abin da Allah ya sanar da mu. Amma Annabi Adamu da ya faɗa aka ce wa allama Adamu al-asma'a kullaha, sai aka sanar da Annabi Adamu dukkanin sunaye. Da haka Khidir bai san gaibi ba, babu kuma wani ɗan adam a duniya da ya san gaibi. In ka ga annabin Allah ya faɗa maka wani abu, me ake kira gaibi? Wani ilimi da ya ɓuya gare ka, wani abin da ya ɓuya. Allah ma gaibi ne ai. Kiyama gaibi ce, aljanna gaibi ce, wuta gaibi ce, wani abu ne da baka gansu ba. Me ya gaibi ma gaba abin da ya ɓuya gare ka da gare ni. To kuma sai Allah ya ce da kai to ga abin da ya ɓuya, sai ya gaya annabi ce to ga abin da zai faru. To wannan ilimin Allah sanar da manzanni ɗaiɗaiku, amma wanda ya san ilimin gaibi shine Allah. Allah ya sa mu gani. Allah ka mana jagoranci. Duk abin da zai ba mu tsoro Allah kai ka isa mana a kansa. Matsalolin da muke da shi a ƙasar nan Allah ka yaye mana. Wanda suke fama da rashin lafiya ƙarama babba Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin fitintunu ɗan uwanmu da suke ƙasashe kamar su Kaduna, Zamfara, Sokoto da kuma Niger, Allah muna roƙonka Allah ka yaye musu fitintunu. Wanda suke ɓangaren Borno da sauransu Allah Ubangiji ka yaye musu. Malam ya ce mutanen Maiduguri saboda shi ma ɗan Maiduguri ne. To muna fatan su ma Allah tabaraka wa ta'ala ka yaye musu wannan bala'in da suka samu kansu. Mu ma duk inda muke Allah ka kula da mu. Wanda suke yawo Allah suke yawon neman arziki Allah sa duk inda suka je su je lafiya su dawo lafiya. Mutumin da yake yawon neman fitina ga al'umma musulmi Allah ka sa fitina ta koma kansa. Ya Ubangiji wanda ya fi ƙarfin mu Allah kai ka fi ƙarfin sa. Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya fi mu wayo Allah kai ka fi shi wayo. Wanda zai taimaka mana Allah kuma Ubangiji ka bayyana mana da shi. Wanda kuma yake so ya cutar da mu ya Ubangiji Allah ka kauda mana shi. Ya Ubangiji waɗannan fitintunu da ake ciki na yunwa da sauransu waɗanda suke ciki Allah ka yaye musu. Babu wanda yake ba da abinci, Allah ne yake ba da abinci ya ciyar ya shayar. Dan adam ba shi yake ci da mutum ya shayar da mutum ba. Mu gode wa Allah kan kaɗan da muka samu, kan na mu roƙi Allah ya ba mu abin da muke buƙata. Allah Ubangiji ya yaye mana fitina. Allah ya yaye mana fitina. Allah ka yaye mana fitina. Wanda suke neman haihuwa Allah ka ba su. Masu ƴaƴa waɗanda ƴaƴansu suke cikin wasu irin fitintunu na rashin tarbiyya Allah ka tarbiyyar musu da ƴaƴansu. Waɗanda kuma suka haihu Allah ka nura ka kula musu da yaran sai Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kai ne Allah. Masu neman arziki Allah ka san su, Allah Ubangiji ka musu buɗi. Wanda suke ayyuka nasu Allah ka musu buɗi. Wanda suke cikin wani tashin hankali Allah ka yaye musu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.